Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Da fatan kun yi Juma'a lafiya. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairan da yake cikinta, amin. A baya mun tsaya ne a inda Momi, wallahi wasa nake mata, ni karatu nake so. Ai ku tashi ku bani guri kawai tunda aure kuke so. Ranar Juma'ar nan za a yi sadakar ku a masallaci. Hawaye suka fara suna, "Momi, Allah mun daina, ba za mu ƙara ba." Kau da kai ta da sauri suka ƙarasa gurin Amma da ke zaune da murmushi a fuskarta. "Amma, don Allah ki ba ta haƙuri." "A'a, a'a, ni zan so a aurar da ku. Ko na ga jikokina." Zumbura baki suka yi suka nufi gurin Zulaihat. "Ummi, don Allah ki ba Momi haƙuri, wallahi wasa muke." Da yake ba Zinat suke kallo ba, girgizawa Zulaihat hannu ta yi. "To kun san Momi gaba take da ni, sai dai in ce ku ba ta haƙuri kawai, don abin ya fi ƙarfina." Kusa da Nadiya suka je, "Mami, please, kuma kun san ba saurara ta za ta yi ba, gara ku je ku sasanta." Kuka suka saka wiwi, su wallahi ba sa son aure tunda an gaji da su a gidan nan, gara kawai su shirya su tafi Yemen, a can kowa na son su. Ba damuwa. Na sa a sama muku miji cikin dangi a can. Daddy. Sai lokacin Arifa ta shiru ta ce, "Momi, ai wasa kike musu ko?" "Eh, wasa ne, amma in sun daina sai sun daina sa min ke kuka tukunna." "Wallahi Momi mun daina, ba za mu ƙara ba." To ayya, to oya maza ku bata haƙuri. Hamma da Anty Murja ne suka shigo, Hamma ne ya fara da, "Wa za a ba haƙuri, me ke faruwa? Wa ya sa min amaryata kuka?" Barka da zuwa suka yi musu. Sannan Zinat ta ce, "Haba Hamma, kamar baka san halin amaryar taka ba. Ni ko na sani. Magaji ma da Bahaushe ya ce mafi." Sannu Zinat, wallahi kin raina ni. A haba, ni ɗin wa uwar ɗakina? Ga shi kuma ƙiri-ƙiri kina ja min cin fuska. Kai, amarya uwar gida a gurin Hamma wa ya isa? Murmushi jama'ar falon suka yi gaba ɗaya, Hamma ne ya tambayi ina sauran yaran. Akif ya amsa mai da cewa yaran Nadiya suna can Yola, an baro su da Momi Lubna. Dan sun ce ba za su biyo mu mu dawo ba. Tare za su dawo da Momi da Daddy. Sauran kuma na gurin Zinat da Zulaihat. Sauran kuma na gurin Zinat da Zulaihat sun tafi hutu gurin Momi Ji. "Grand Uncle, mu ma Yemen za mu tafi this week insha Allahu. Dan an daina son mu a gidan nan. Allah ya kiyaye hanya. Ƙila kunnenmu ya huta kafin ku dawo." "Kwantar da hankalinki Amma. Ai ba dawowa wannan karon, in kun zo ma gaisa. Ko kuma ku zo in na mutu ba. Amma wa ya san gawar fari?" Cewar Arifa kuma ta yi kamar ba ita ta yi tambayar ba. "Chai mana old lady, ba yanzun ba, da sauranki, sai kin ninka Hajjo kafin ki rasu." Allah sarki Hajjo, shekararta 7 kenan da rasuwa. Allah ya ji ƙanta. Gaba ɗaya falon suka amsa da amin amin. Tashi ‘yan matan suka yi da nufin zuwa ɗaki, Nadiya ta ce, "Ku dawo nan, ba ɗaki za ku ba, kicin ya kamata ku wuce." "To mami," suka amsa. Suna shiga kicin Abida ta yi kiran Uncle Ra'is, bayan sun gaisa take shaida mai hutu suke so su zo. Don Allah ya sai musu tiket. Ya ce kar su damu, ko yau suke so tiket ɗinsu ba zai yi wahala ba. Godiya suka yi, suka yi mai sallama. Kakanninsu suka kira suka faɗa musu buƙatarsu na zuwa su yi karatu a ƙasar Yemen. Sosai kuwa suka ji daɗi kuma suka yi musu alƙawarin samun admission makarantun da suka dace. Sun kammala girki sun shirya shi a dining, sannan suka bi sashi-sashi suna sanar musu abinci ya kammala. Duk wanda ya fito guri yake nema ya zauna, don ko da wasa wani bai zama a dining sai kowa ya fito. Shi kanshi dining ɗin ƙaton guri aka ware da zai iya yin falon wani gidan. Bayan sun gama abincin suka sake dawowa falo, wannan karon gaba ɗayansu. Don masu aiki ne za su kwashe kwanukan su wanke, suna zaune ana ɗan taɓa hira. Kira ya shigo wayar Amma. Mama ce, bayan sun gaisa ta bawa Fabi, shi ma suka gaisa. Nan ya shigar da buƙatarsa ta son dawowar su Aniya gaban shi. Ya ce ya gaji da mata ɗaya, a turo musu uku ya ƙara. Murmushi Amma ta yi ta ce insha Allahu za su taho cikin satin nan, daga haka suka yi sallama.
Juyowa dai ta ce, wato da gaske kun gaji da mu, gudun mu kuke. Shiru suka yi, babu wanda ya iya ko ƙwaƙƙwaran tari. Ya yi kyau. Ku tashi ku je ku fara shiri, mu da muke da 'ya'ya cike da gida. Da gudu su Aniya suka yi gaba, Arifa ce kawai ta tafi kamar ba ta so. Gaskiya ni sai nake ga kamar gudun aiki yaran nan suke. Ba wani aiki, takura suke gudu. Kuma can ɗin ma ba za su samu saken da suke tunani ba. Don mama ba wasa ce in dai akan taɓara ne. A to, mu ma ba mu damu ba, su yi ta tafiya tunda mu dai ba kutare ba ne, ga kuma Fidiya ita kaɗai ta ishe mu kafin 'yan hutu su dawo, cewar Amma. Cap, wace Fadiyan ce za ta yi girki, Amma? Ashe ko za mu hori da yunwa, kin manta carbon copy ɗin wace ce ita ɗin? Ayya dai Big, ina zaune fa. A to na manta auta, na yi shiru. Ta faɗa tana riƙe baki. Kowa da ke gurin sai da ya yi dariyarsu. Tammat bihamdillah. Duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari. Farin ciki, haɗin kai ya wanzu a cikin wannan ahali, zaman lafiya ake sosai. Ba ka gane wancan da waye wancan. Ba ka gane wancan ɗan waye wancan ɗan waye. Zulaihat ta ƙara haihuwar yara uku. Bayan 'yan biyunta, Zinat na da yara bakwai, Nadiya biyar da Nasir, duk da Aniya shida. Lubna tana da biyar ita ma. Kasuwancinsu ya bunƙasa sosai, sun ƙara zama manya. Da kasancewa da mu a koda yaushe domin ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen labaru. Da fatan ya faɗakar da ku.